To a nan kuma shugabancin ɗariƙar Ƙadiriya na nahiyar Afirka ya sauka daga gidan Ƙadiriyar Kano ya kuma koma ƙasar Algeria. Rahotanni sun bayyana cewar a ranar 12 ga wannan watan aka ƙaddamar da taron manyan muƙaddaman Ƙadiriya na Afirka, har ma kuma an samu wakilci mai ƙarfi daga babbar shalkwatar ɗariƙar ta duniya da ke birnin Bagadaza. Taron ya ƙunshi girmamawa da tunawa da manyan waliyan ƙasar Algeria, Shehu Muhammad Ibn Abdulkarim Almagili, wanda mafiya yawa daga sharifai a Kano ke nasabta kansu da zuri'arsa. Ya ma taɓa kawo ziyara Kano tare da bayar da shawarwari kan fitar da kundin tsarin mulkin shari'a na Kano sama da shekaru 200 da suka gabata. A wajen taron ne kuma aka bijiro da batun zaɓen shugaban ɗariƙar ta Ƙadiriya na nahiyar Afirka, inda aka zaɓi Sheikh Hassan Alhassan Almadani, wanda jika ne ga Shehu Almagili, kuma salsalarsa na komawa ga Sidi Abdulkadir Jilani, wanda shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na farko a duniya. Kuma yayin taron dukkanin mukaddamai da shugabannin ɗariƙar Ƙadiriya na ƙasashen Afirka, ciki har da Sheikh Karibullah Nasir Kabara, an ga sun yi mubaya'a ga wannan sabon shugabanci. To amma na tuntuɓi guda daga cikin manyan mukaddaman ɗariƙar ta Ƙadiriya a jihar Kano, Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, wanda ke zaman shugaban majalisar Ƙadiriya na Najeriya a yanzu, wanda ya ce sun ji batun zaɓen kuma su ma a yi sun rigaya sun yi mubaya'a, tunda dai ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna.
Harkar sufanci harka ce ta Allah, harka ce ta harka wanke zuciya da kuma biyayya ga Allah. To ya zo a hadisi cewa ko mutum biyu za su tafiya samu shugaba. To wannan shugaba namu mu na nan Najeriya, shugaban ɗariƙar Kadiriya namu Sheikh Maulana Sheikh Karibullah, shugabanmu ne ai in ka lura tun dagi-dagi, wanda ya gaji mahaifinsa a matsayin shugabanmu, shi kuma ya zama. So da ba magana ce ta an yi ai a fuske wani abu daga hannunmu ba ko ba hannunmu ba. Wannan wani dauri ne ya faru, aka yi taro na ƙasashen shugabanni da akan yi, kuma an gabatar da cewa ga shugabanta a yanzu na Afirka, Shehu Hassan ibn al-Hassan Almagili. Ai mu ma mun Shehu Karibullah ya taɓa zama shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka baki ɗaya. So ba magana ce ta an fusge ba, magana ce ta shi ma ya je taron, kuma an yi ittifaki a taron, kuma ba mu da wata damuwa tun da mun ga da kansa ya yi cappa, shi ma ya yi mubaya'a cewa eh wannan ya zama shine shugaban. Amma wannan baya nufin ai mu shugabanmu baya kan kujerarsa ta shugabanmu. Mu namu shugabanmu ne nan, yana nan a shugabanmu na ɗariƙar Ƙadiriya. Tun da shugabanmu ya karɓo cewa ya karɓa ya ba da shugabancin, an bawa, an zaɓi wani an bashi, shikenan wancan ma shugabanmu ne ai.